Tinubu ya koka kan yadda ake yi wa 'yan Najeriya kuɗin goro kan miyagun laifuka. Saudiyya ta rage kuɗin aikin hajjin 2024 ga maniyyatan Najeriya. 'Yan bindiga sun buƙaci miliyan 290 da abinci kafin sakin mutane bakwai da suka sace a Abuja. Akwai yiwuwar nasara a yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar masana sun yi hasashe kan ƙasashe huɗu da ka iya lashe gasar AFCON a Ivory Coast.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya koka kan yadda ake yi wa 'yan Najeriya kuɗin goro da sunan masu aikata laifuka ta intanet. Ya ce irin wannan yana ɓata sunan akasarin al'ummar Najeriya da suke masu bin doka da oda. A cewar shugaban, an shafe tsawon shekaru ana yi wa 'yan Najeriya mummunar fahimta. Shugaba Tinubu, wanda ke birnin Paris na Faransa, ya faɗi hakan ne cikin wani jawabi da mataimakinsa Kashim Shettima ya gabatar. Daga farkon shekarun 2000 ana kallon 'yan Najeriya a matsayin masu aikata ta'annati ta intanet daga kutse da neman soyayya da don samun kuɗi. A shekarar 2020 ne hukumar binciken manyan laifuka a Amurka FBI ta saka Najeriya a matsayin ta 16 a jerin ƙasashen da laifukan intanet ya fi shafa. Laifukan intanet na janyo wa Najeriya asarar dala miliyan 500 kowace shekara, kamar yadda hukumar kula da harkokin sadarwa a Najeriya ta bayyana. Hukumar Alhazai ta ƙasa NAHCON ta samar wa maniyyatan Najeriya ragin kuɗaɗen aikin hajjin 2024 daga gwamnatin Saudiyya. Rage kuɗaɗen, a cewar Fatima Sanda Usara, mataimakiyar daraktar hulɗa da jama'a ta hukumar, ya samu ne daga ɓangaren farashin kuɗin jirgi da masauki da kuma zaman mashair. Usara ta bayyana cewa an samu wannan nasara ne a lokacin da shugaban hukumar NAHCON Malam Jamal Ahmed Arabi ya jagoranci tawagarsa zuwa shirye-shiryen aikin hajjin 2024 tare da mayar da hankali kan rage farashin hidimomin da za a yi wa maniyyata daga Najeriya a ƙasar Saudiyya. Ta yi bayanin cewa shugaban ya gabatar da roƙonsa na rage farashin kan yanayin tattalin arzikin duniya da ya shafi maniyyata daga Najeriya sakamakon kulle-kullen da ya faru lokacin COVID-19 da yaƙin da ake yi a Turai. Usara ta yi bayanin cewa farashin masauki a Madina ya ragu daga riyal 2,080 a 2023 zuwa riyal 1,665 a bana. Haka zalika farashin masauki a Makka ya dawo riyal 3,000 a kan riyal 3,500 da Saudiyya ta rage wa mahajjatan Najeriya. To a nan kuma 'yan bindiga da suka sace mutane bakwai a yankin Kuduru da ke ƙaramar hukumar Bwari a Abuja sun buƙaci a biya su kuɗin fansa naira miliyan 290 kafin su sako mutanen. Waɗanda aka sacen sun haɗa da wata mata mai juna biyu da yara uku da manya huɗu, kuma sun shafe sama da wata ɗaya a hannun 'yan bindigar. Wani shugaban unguwar da bai so a bayyana sunansa ba ya ce masu garkuwan sun yi barazanar kashe biyu daga cikin mutanen idan ba a biya naira miliyan 290 a kan lokaci ba. Ya ƙara da cewa sun buƙaci a kai musu buhunan shinkafa da kwalayen taliyar yara da maganin tari da maganin kashe ƙwayoyin cuta da zannuwan gado da kuma rigunan sanyi.
Ya roƙi Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun da babban hafsan sojin ƙasa Janar Taoreed Lagbaja da su kawo ɗauki wajen ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Ya kuma bayyana ƙoƙarin da jami'an ke yi, amma ya jaddada roƙonsu da su kuɓutar da iyalan nasu kamar yadda suka yi a wasu da aka sace a kwanakin baya, domin a cewarsa wasu daga cikin waɗanda aka kama sun fara kamuwa da rashin lafiya. To a ƙasashen ƙetare kuma, zai yi wuya ƙungiyar Hamas ta yi watsi da tayin tsagaita wuta a Gaza daga masu shiga tsakani, sai dai kuma akwai yiwuwar ta kafe kai da fata kan cewa sai Isra'ila ta janye dakarunta daga Gaza kafin duk wata tattaunawa. Masu shiga tsakani daga ƙasashen Qatar da Masar sun miƙa wa Hamas buƙatar shiga yarjejeniyar tsagaita wuta, kamar yadda Isra'ila da Amurka suka amince a wata ganawa a birnin Paris. Kawo yanzu dai jagororin ƙungiyar Hamas sun sanar da shirin bitar yarjejeniyar, kuma nan gaba kaɗan za su sanar da matsayarsu a kai. Mahukuntan Falasɗinu sun ce takardar yarjejeniyar tsagaita wuta a birnin Paris ta buƙaci a dakatar da wuta a yaƙin da ake yi na tsawon kwanaki 40, sai dai a bisa sharaɗin sakin duk Yahudawan da Hamas ta yi garkuwa da su fiye da 100. Akwai kuma buƙatar Hamas ta saki kafatanin sojojin Isra'ila da take riƙe a matsayin fursunoni, tare da miƙawa mahukuntan Isra'ila gawawwakin mutanen da take riƙe da su. Guda daga cikin ƙusoshin Falasɗinu da ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa gwamnatin Hamas ba za ta yi watsi da yarjejeniyar ba, amma dai akwai yiwuwar ta turje wajen sakin mutanen da suka kama ko kuma dagewa wajen ganin an biya buƙatunta. To yanzu kuma sai fagen wasanni. Ra'ayoyi sun bambanta game da hasashen da masana ke ci gaba da yi game da ƙasar da ake ganin za ta iya lashe kofin gasar cin kofin Afirka wato AFCON da ake ci gaba da yi a bana. Kafin yanzu dai akwai hasashen yiwuwar Senegal mai riƙe da kambun ta sake lashe kofin, ko kuma Morocco wadda ta kai wasan gabda na ƙarshe a gasar cin kofin duniya, baya ga Masar da ke da tarihin mafi yawa na lashe kofin. Sai dai bayan cire dukkanin waɗannan ƙasashen uku, hasashen masana na ƙwallon ya karkata kan wasu ƙasashe na daban, ciki har da waɗanda aka sanya a hasashen farko da kuma wasu na daban da ke bayar da mamaki a gasar. Yanzu haka dai hasashe ya karkata kan ƙasashe huɗu wanda aka sanya Super Eagles ta Najeriya a farko, biye da Cape Verde, kana Mali da kuma Ivory Coast mai masaukin baƙi. A cewar masana, duk da yadda Najeriya ta yi tafiyar hawainiya a wasanninta na farko, zubin wasan da ta yi a zagayen 'yan 16 da ya kai ga fitar da Kamaru ya nuna ƙarfin da tawagar ke da shi tsakanin tsararta da ke cikin gasar. A ɓangare guda, masana sun ce tawagar Blue Sharks ta Cape Verde, wadda ta iya jagorantar rukuninta tun farko mai ɗauke da ƙasashen Masar da Ghana tare da zura ƙwallaye har bakwai a wancan lokacin, baya ga fitar da Mozambique a zagayen 'yan 16 kai tsaye, salonta da ƙarfinta da take da shi na iya ba ta damar lashe kofin daidai lokacin da take shirin haɗuwa da Afirka ta Kudu. Tawaga ta uku a wannan jeri ita ce Eagles ta Mali, wadda tun faro gasar kowane wasa take doka shi da iya ƙarfinta, lura da yadda tawagar ke ƙunshe da gogaggun 'yan wasa masu juriya. Tawaga ta ƙarshe ita ce mai masaukin baƙi Ivory Coast, wadda ke ci gaba da ƙara ƙarfi wasa bayan wasa sakamakon ƙwarin gwiwa magoya baya. Tawagar ta Elephant, wadda ta tsallaka zagayen 'yan 16 daga cikin Best Losers, an ga yadda ta ƙara ƙarfi tare da awon gaba da Senegal mai riƙe da kambun gasar. To sai mu ce Allah ya baiwa mai rabo sa'a. Labaran kenan.
A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure ke cewa da ku mu kwana lafiya.